Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Ina masu son tsala-tsalan abayas, wato dogayen riguna na waje da kuma na gida Najeriya. A Gimbiya Collections muna siyar da tsala-tsalan abayas, kayan kicin 'yan zamani, zannuwan gado na alfarma, lesuka da atamfofi na fita kunya, har ma da shaddodi da kuma materials na baza capacity. Sannan muna da takalma da jakunkuna, har ma da mayafai na manyan mata. A Gimbiya Collections muna da zafafan kayan bacci na burgewa masu ban sha'awa. Kayan yara ma ba a bar mu a baya ba, na mata da maza. Akwai kuma hijabai na manya da na yara. Har ila yau a Gimbiya Collections za ku samu dukkan nau'ikan kayan ado da kuke buƙata na kwalliya ko na ƙawata gidajenku wanda za ku baza capacity. Ga masu buƙatar kayanmu, za ku iya tuntuɓar mu a nambar wayar mu kamar haka: 09037173775. Muna aikawa da kayanmu duk ƙasar da mutum yake ko kuma garin da yake. Gimbiya Collections na maraba da kowa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye So, wallafar Yaya Azima. Moha suna ɗaki ta kalli Musbahu ta ce, "Yanzu dai kana cewa zaka je Najeriya ne kawai don wani uzuri ko?" Ta tambaya tana mai zura masa idanu. "Eh, wani abin gaggawa ne, ba zan daɗe ba kuma." "To shikenan, tunda haka ne mu je tare. Ina buƙatar in kasance tare da kai." Ta faɗa a hankali tana nazarin fuskarsa. Musbahu ya ɗan ɗaure fuska ya ce, "A'a Moha, wannan tafiya da ba wani jimawa zan yi ba, ai ba sai mun je tare ba. Ki zauna kawai, dukkan abin da ake ciki zaki ji labari." Moha ta ce, "Musbahu, me yasa yanzu kake min haka ne? Kana so ka rinka cire ni daga cikin wasu abubuwan naka ko saboda ka samu lafiya? Na ga fa duk ka sauya min, ko dai asirin ne bai gama sakin ka ba?" Sai kawai ya kamo hannunta da ɗan murmushi mai haɗe da tausayi ya ce, "Zo ki gani. Zan nuna miki wani abu." Ya ja ta har zuwa wani ɓoyayyen ɗaki, ya buɗe ƙofa suka shiga. A ciki akwai mutum ɗaya da ke ɗaure, bakinsa a kulle, idanunsa a buɗe. Yana kallon su yana zazzara idanu. Moha ta ɗauke numfashi tana ƙoƙarin shiga ciki, tana kallon mutumin tana wurga masa harara. Za ta yi magana kenan Musbahu ya ce, "Ki zauna a nan, bari in ɗauko wani makulli mai guda biyu, yanda idan bana nan sai ki dinga shigowa da shi." Yana faɗin haka ya fita daga ɗakin. Sai ya ja da ƙarfi yana saka kwaɗo ta waje. Zuciyar Moha ce ta buga da ƙarfi. Kallon da yake mata yanzu ba wanda ta saba gani ba ne daga gare shi. Kafin ta yi wani yunƙuri ya fice ya rufe ƙofar da ɗan makulli. Wanda yake ɗauran ta juya tana bin sa da wani mugun kallo da ke cike da tsana. Sannan ta ɗauki wata wuƙa a gefensa tana murmushin mugunta, ta ɗora masa akan wuyansa tana cewa, "An kusa yanka wa dodo kai, yanzun nan zan yanke maka kai, ka zame mana ƙarfen ƙafa, dole ne a kawar da kai a satin nan domin watan bikin jinjin ya kama." Ta durƙusa kusa da shi tana shirin yanka abin da ke rufe da bakinsa kafin ta yanke shi gaba ɗaya. Girgizawa ya shiga yi kamar zai faɗo daga kan kujerar yana mm. Sai ta tsaya cak jin sautin muryarsa, sai ta ɗago tana kallonsa, ganin idanunsa ta yi cike da hawaye yana karkaɗa kai yana ƙoƙarin gargaɗinta da idanu. A zabure ta miƙe tsaye ta shiga kunce masa, da ƙyar ta iya cire abin da ke rufe a bakin nasa kafin ta yi wani motsi ta tsaya tana bin sa da kallo. Da sauri ya fusge abin da ke bakin nasa da hannunsa da ta kunce masa guda ɗaya. Da ƙarfi ya ce, "Kar ki bar shi tafi Najeriya, Musbahu ne, ni ba shi ba ne. Musbahu ya gano shirinmu a ranar da aka kawo masa abinci ya shaƙe ni, ya sauya kayana da nasa. Duk wani shirin da kuke yi ban sani ba, da shi kuke yin wannan shirin. Ki yi sauri ki dakatar da shi, zai tona komai, zai kawo ƙarshen mu, kar ki bari ya bar ƙasar nan dan Allah." Zuciyar Moha ce ta buga, tsoro da fargaba da tashin hankali duk sun darar mata lokaci ɗaya. Sai ta tsaya cak da wuƙar a hannunta. Tana kallon sa cike da zazzaro idanu, bata san lokacin ta saki wukar ba tana ja da baya-baya. Ta kusa faɗuwa ta yi sauri ta dafe bango. "Me kake nufi?" Ta furta da muryar tsoro da rikici. "Ba ni ba ne, Musbahu ne, ki kunce ni mu tafi kar yayi mana nisa. Me yasa baki gano ba da ni kike tare ba?" Kamar za ta shiɗe saboda tsoro haka ta shiga kunce shi da ƙyar, jikinta na karkarwa. Komai na jikinta karkarwa yake yi. Cike da tashin hankali ta ce, "Garin yaya haka ta faru? Me yasa har kabar ya iya musaya da kai?" Girgiza jikinsa ya shiga yana cewa, "Ki kunce ni nace, yanzu ba lokacin zama magana ba ne. Duk laifinki ne ai, da duk tsawon shekarun da muka yi da ke kika kasa gane ni. Ki yi sauri." Ta ma kasa yin magana tana tunanin wasu abubuwan da suka wuce. Babu duk wani abu da basu tattauna da shi ba a 'yan kwanakin nan.
Shi dai da ya gabata da niyyar kunce shi, sai ya ƙoƙarta ya kunce ɗaya hannun, sannan ya shiga kunce ƙafarsa tare da yanka abin da ke ɗaure da shi da wuƙar da ta jefar. Yana kuncewa ya miƙe ya nufi ƙofar. Sai dai yana janta ya ji ta a rufe, ya juyo yana kallonta, ita ma shi take kallo. Ta ƙaraso gurin cike da tsoro, tana murɗa ƙofar da ƙyar. Wata uwar ashar ya ja da ƙarfi yana dukan bango ya ce, "Duk laifinki ne, kuma wallahi idan kika bari aka gano gaskiya, ki sani sai na kashe ki da hannuna, ba zai yiwu ba. Wannan abin da kika yi shine abin da zai sa na kawar da ke kema." Cikin tsawa ta ce, "Kai Musbahu, kana hauka ne? Me yake damun kwakwalwarka ne? Ni kake gaya ma irin waɗannan maganar? Ni zaka kashe? Kai baka ga laifinka ba sai nawa zaka gani? Me yasa kai ka bari har ya shigo yayi galaba a kanka ya ɗaure ka? Kai ne mai babban kuskure. Kuma kada ka sake bakinka ya sake irin wannan farcin a gare ni, na gaya maka." Tsaki ya ja yana furzar da iska tare da sakin huci mai zafi, sannan ya ce, "Ya san komai, ya samu dukkan wani bayani game da komai Moha, kin cuce mu. Abin da muka daɗe muna ɓoyewa zai fasa komai." Yana faɗa ya tsuguna a wajen yana dafe kai. Moha bata bi ta kansa ba, ta shiga buga ƙofar da ƙarfi ko wani zai jiyo ta, sai dai shiru. Musbahu na fita daga ɗakin bayan ya kulle su ya koma cikin gidan da matan gidan da yaran duk ya tarkata su ya ce su shirya za su fita. Mota guda ya sa aka ɗauke su tare da gaya wa driver ɗin ya kai su gidansu ɗaya daga cikin matan gidan. Duk ba su san menene ya faru ba, sai dai babu wanda ya iya tambayarsa dalili. Bayan fitar su, ma'aikatan gidan ma duk ya tarkata su ya ce su je zai neme su, hatta mai gadi sai da ya kora, sannan ya kulle gidan, babu kowa illa Moha da Musbahunta. Bayan ya rufe su, daman ya gama shirya komai zuwa Najeriya. Don haka kawai hanyar airport ya nufa, yana zuwa babu jimawa jirgin su ya ɗaga zuwa Najeriya. A ɓangaren Binish kuwa sun daɗe a ɗakin tare kafin Arke ya lallaɓa ta ya ce bari ya je ya dawo, zai je gurin Daddy. Ɗaga masa kai kawai ta yi ya fice daga cikin ɗakin. Yana fita ta tashi ta bi bayan sa a ɓoye, sai dai maimakon ya je gurin Daddy sai ta ga ya nufi ɓangaren su. Cike da tausayinsa ta juya har za ta nufi ɓangaren Daddy, sai ta haƙura saboda bata sani ba ko yana nan ko baya nan, sai kawai ta juya ta koma ɗaki. A cikin wannan dare sun shiga damuwa sosai don bacci ɓarawo ne kawai ya sace su a wannan dare, domin kowannensu ya jima yana faman juyi saboda kasa rintsawa, musamman Arke da damuwarsa ta fi yawa. Sai bayan dawowarsa daga sallar asubahi baccin ya fara ɗaukarsa, hakan ya sa ya yi bacci sosai. Ba shi ya farka ba sai wajajen ƙarfe 11, yana tashi ya yi wanka ya fito. Tunda Arke ya fito yake raba idanu yana duba ta inda mahaifin nasa zai bullo, bai samu ganinsa ba har ya shige ɗakin Fahima saboda babu kowa a falon. Yana shiga ya tarar da ita bata nan, sai ya kuma nufar ɗakin Ammi, nan ma sai bai ganta ba. Ya manta ko gaida Ammi bai yi ba, ya shiga tambayar ta ina Binish. Sai take faɗa masa ta shirya za ta tafi gida, sai Daddy ya ce ta je ya rage mata hanya a sauke ta a gida. Arke wani irin zabura ya yi cike da mamaki ya ce, "Amma Ammi, me yasa kika bari ta bi shi bayan kin san komai? Ya ce fa idan ban gaya masa ba jiya zai yanke nasa hukuncin. Yanzu idan ya ce kar ta sake dawowa fa, ko kuma ya ba su kuɗi ya sa suka bar ƙasar nan? Ya ce fa komai zai iya yi Ammi, me yasa kika bari?" Ammi ta matso kusa da shi sosai ta dafa kafaɗarsa tana murmushi ta ce, "Kar ka wani damu, ai jiya na shawo kansa, ya ce ya yarda za ka aure ta idan har ta amince kuma iyayenta ma sun amince zai aura maka ita." Duk da wannan maganar Arke bai iya sakin jikinsa ba, sai kawai juyawa da yayi ya bar ta a gurin, don ko ƙala bai ce mata ba ya fita. Yana fita ya karɓi makullin mota a gurin direban sa John ya fita daga gidan a haukace. Ganin hakan ya sa su John suka bi bayansa. Bangaren Kabir kuwa bayan ya ɗauki Binish da Fahima da ya fara biyawa makarantarsa ya sauke ta, sai ya ci gaba da tafiya da Binish, babu wanda ya yi ma wani magana. Maimakon ta ga yayi hanyar unguwarsu da ta gaya masa tun Fahima na nan, sai kawai ta ga ya bi wata hanyar daban. Daga bayan motar ta ce, "Daddy, na ga kayi nan hanyar, ba fa nan ba ne." A hankali ya saki wani lallausan murmushi ya ce, "Zan karɓi wani abu ne a wajen abokina." Daga nan ya yi shiru, duk da zuciyarsa dukan uku uku take yi, har sai da ya zo wani gida sannan ya yi hon aka buɗe masa ya shiga. Bayan ya shiga ya juyo ya ce, "Bismillah, mu shiga ciki, yanzu nan za mu fito." Binish a tsorace take da shi sosai, amma ba ta so ta nuna hakan, sai ta yi saurin dakewa tana karanta dukkan addu'a da ta zo bakinta, sannan ta fito da ƙyar. Gaba ya yi tana biye da shi a baya har suka shiga cikin falon gidan. Sai ta shiga sannan ya juya ya rufe ƙofa da sauri. Ita ma a rikice ta juyo tana kallon sa, sai kawai ya ɗage mata gira ɗaya ya shiga zagaye ta yana kallon ta kafin ya saki murmushi yana shafa gemunsa sannan ya ce, "Kar ki tsorata, ba zan cutar da ke ba ko kaɗan. Na kawo ki nan ne don na faɗa miki wani abu. Ƙaramar buƙata ce ba babba ba, idan kuma kika so za ta zama babba sosai." Binish ta haɗiyi wani kakkauran yawu da ya wuce mata a maƙogaro kamar tafasasshen ruwan shayi, tana wulƙa idanu ta shiga jinjina kai. Kabir ya gyara tsayuwarsa yana sauke ajiyar zuciya ya ce, Kamar yadda na gaya miki, ƙarami ne idan kin so. Abin da nake so shine ki rabu da ɗana, ki nesanta kanki da shi. Ba na so na sake ganin ki tare da shi. Zan yi wani abu saboda ɗana. Zan kira ki gaban mutane da kowa da kowa. Za ki rantse ba kya son sa, ba za ki aure shi ba. Wannan abun kaɗai nake buƙata daga gare ki. Idan kuma ba haka ba, abubuwa da dama za su iya faruwa. Na ga ta wajensa ba zan samu abin da nake so ba. Shi yasa nake so na samu wannan buƙatar daga gare ki. Binish ta kusan sumewa a gurin, ta ɗago ta kalle shi, sannan ta shiga girgiza kai. Hawaye na bin kumatunta, bakinta na rawa ta ce, "Don Allah kar ka ce haka, wallahi ba zan iya ba, ka yi haƙuri." Sai kawai ta fashe da kuka, don ko bai gaya mata ba, ta san abin da ya gaya wa Arke kenan jiya, shi yasa shi ma ya shiga halin da ta shiga. Sai ta ji ta sake son sa fiye da dama. Durkushewa ta yi a ƙasa tana fashewa da kuka, ta ce, "Anya kuwa kai ne ka haifi Arke? Me yasa kake son raba shi da dukkan wani farin ciki? Ka yi yunƙurin kashe shi baka ci nasara ba, yanzu kuma shine zaka bullo masa da wannan maganar? To wallahi zan faɗa masa komai." Sai Kabur ya fashe da wata irin dariya har da buga ƙafafu ya ce, "Ki faɗa, na san za ki iya, amma ki sani wannan karan ba za ki ji daɗi ba. Bari in tuna miki wani abu idan kin manta. Gida ɗan ƙarami mai falo ƙarami tare da wani mutum da ke ɗaure a kan kujera da mata mai ciki na roƙon wani mutum, inda ya take ta ya ture ta gefe, yayin da wata yarinya ta zagayo ta bayan mutumin ta buga masa wani abu ya suma, suka gudu. Shin ko da suka gudu, yaya waɗannan mutane biyun suka yi? Menene ya faru bayan tafiyar su? Shekaru masu tsawo sun dawo baya." Ya sake fashewa da dariya. Da sauri Binish ta dafe bango, dan daga zaunen da take yi ma ji ta tana neman faɗuwa. Dama duk zaman da suke yi ya gane ta, ya san wace ce ita. Bata san san da hawaye ke sauka daga idanunta ba. Dafe kirjinta ta yi da ta ji yana sama da ƙasa kamar zai fita daga ranta. Kabir bai yi duba da yanayinta ba, ya sake zaro wayarsa da ke aljihu, ya shiga kunna mata wasu hotuna yana nuna mata tare da kunna mata wani bidiyo. Binish sai da ta miƙe tsaye tana zaro idanunta. Wani mutum ne a sakale, kansa yana ƙasa, ƙafafunsa suna sama, yayin da idan aka watsa masa ruwan sanyi sai ya ɗauke numfashi ya buɗe idanuwansa. Nan Kabur ya yi magana, take aka juyar da mutumin ya dawo daidai, aka goge masa jinin da ke gefen bakinsa. Ai Binish bata san sanda ta yanke jiki ta sume a wajen ba. Da sauri Kabur ya taro ta ya mayar da ita kan kujera, yana ajiye wayarsa ya je ya ɗauko ruwa yayyafa mata. Take ta sauke wani wahalallen numfashi, ta miƙe zaune da sauri, ta fashe da wani irin kuka mai ƙarfi, ta wage baki tana kiran sunan baba. Gaba ɗaya muryarta sai ta karaɗe duka gidan, don gaba ɗaya ta ware muryar tata, har sai da Kabur ya toshe kunnuwansa. Da sauri ta miƙe tsaye kamar mahaukaciya, ta nufi inda ta ga wayar, ta ɗauka da sauri, sai dai babu hasken komai, an kashe wayar. Da sauri ta ɗaga wayar ta jefar da ita, kamar zarariya ta yi kan Kabur, tana zuwa ta cakumo wuyansa cikin wani irin kuka ta ce, "Waye kai? Ka faɗa min wane ne kai? Me muka yi maka a rayuwa? Me muka tsare maka? Ina babana? Ina ka ɓoye shi? Dama yana raye tsawon lokacin nan yana hannunka kana azabtar da shi? Wani irin mugu ne kai? Wani irin mutum ne kai haka? Kowa ma so kake ka kashe shi ne? Dan cikin ka ma so kake ka raba shi da duniya? Me kake so ka ci a cikin duniyar nan ne?" Cire hannunta Kabur yayi yana sakin murmushin gefen baki, ya tura ta kan kujera cikin tsawa ya ce, "Kar ki sake yi min wata banzar magana, idan ba haka ba sai na kashe mahaifin naki, na kashe ita ma Fatimar, sannan na kashe Arki, in ga abin da kika isa ki. Ba na son hauka, dama na gaya miki magana ce karama, amma idan kika so za ta koma babba. Abu ɗaya nake buƙata daga gare ki, ki rabu da ɗana, sannan zan bar Arke da ransa. Su ma sauran duk za su rayu, babu wanda zan kashe, amma sai kin nesanta kanki da Arke. Sannan abu na gaba, idan kina so ki fanshi mahaifinki da ya taimake ki, ya tseratar da ke har kika kawo wannan matsayin, saboda ku ya gwammace duk wata azaba da zai sha, ya yarda ya mutu da ya bari a san suwaye ku. Don haka idan kina so ki rama halaccin da ya yi muku, ki yarda ki fanshe shi a fito da shi." Binish mutum mutumi ta zama a gurin, ta kasa motsawa, sai hawaye kawai da yake aikin zubowa kamar ruwan sama. Sai ya ɗan tsugunna a gabanta kaɗan yana kallon ta ya ce, "Kin amince?" Bata san lokacin da ta ɗaga kai ba. Ya ce, "Da kyau, bayan kin rabu da ɗana, abin da za ki yi ki fanshe shi shine ki amince mu yi auren sirri. Zan aure ki ba tare da sanin mutane ba. Bayan auren zan ji da komai." Binish na jin maganar aure ta miƙe tsaye da sauri za ta yi magana, sai kawai numfashinta ya sarƙe. A take ta sake zubewa a gurin. Ɓangaren Arke kuwa, yana zuwa gidan nan ma ya tarar da mummunan labarin bata zo ba. Hankalinsa ne ya sake tashi. Gashi sai kiran daɗin nasa yake yi ya ki ɗaukan wayar. Har buga wayarsa ya yi a ƙasa. Idan ya kira ya ji ya ki ɗagawa. Daga baya ma idan ya kira shi sai ya ji wayar a kashe gaba ɗaya. Su ma 'yan gidan duka hankalinsu ya tashi.
Gashi Dannar bata nan, sun tafi prison da Shatima da Azima, sai su Bilal kaɗai a gidan. Arke gida ya sake dawowa ya ɗaga wa Ammi hankali akan kar Daddy ya cutar da Binish, duk da ya san ba halinsa bane, amma yana jin tsoron hakan jin furucinsa na jiya da kuma kashe wayarsa da ya yi. Gaba ɗaya su ma hankalinsu duk ya gama tashi, dan Muhad ma da Avid duk sun fito, dan Arke baya magana a hankali. Daga nan sake fita yayi ya nufi wajen aikinsa da duk inda ya san zai same shi, amma bai same shi ba. A ɓangaren Dannar, cike da murna da son ta ga yayan mahaifinta tunda suka taho a mota take ta murmushi tare da tsare Alhaji Shatima da tambayoyi iri-iri har suka ƙarasa. Suna ƙarasawa suka shiga ciki inda suka faɗi wanda suka kawo visiting, nan aka haɗa su da wanda za su gana da shi. Sai suka je inda ake jiran mutane idan sun kai ziyara. Ba ɗauki lokaci ba sai ga ɗan sanda ya taho da wani mutum a bayansa. Suna zuwa ɗan sandan ya ce, "Minti 15 na baku, za a mayar da shi ciki." Yana faɗin haka ya matsa gefe. Alhaji Shatima ne ya miƙe yana kallon mutumin cike da tuhumar waye ya kawo musu. Da sauri ya dakatar da ɗan sandan da yake shirin barin wajen, ya ce, "Ba shi ba ne, ba wannan muka zo nema ba. Baka gane ɗakin da aka gaya maka ba ne?" Nan ɗan sandan ya jinjina kai yana faɗa masa lambar ɗakin da aka gaya masa, kuma shi ya je, kuma wannan mutumin ya gani a ciki. Su Dannar suka zuba idanu su ma suna jiran su ga wanda suka gani a waya, sai gashi sun ga wani. Kafin kuma su yi magana Shatima ya riga su da faɗin, "Wannan wani irin abu kake shirin faɗa? Ka je ka ƙara bincikawa." Ɗan sandan ya kalle shi da kyau ya ce, "Babu inda zan duba, shi ɗin ne dai a cikin ɗakin." Shatima ya ce, "Ka tambaya ko an sauya masa ɗaki." Ɗan sandan ya juya ya mayar da wancan ɗin, sannan ya zo ya je ya sanar da abin da ke faruwa. Nan aka zo aka je da Shatima aka dudduba sauran ɗakunan da ke gurin, amma ba a gan shi ba. Inda aka tambayi mai kula da wajen tun farko, sannan ya ce ogan gurin ne ya sa a fito da shi ran nan, an ce wai an sauya masa waje. Daga nan suka sake neman wancan ɗin, amma ba su same shi ba, baya gidan, kuma wayoyinsa ma duk a kashe suke. Su Dannar sun ga samu sun ga rashi, duk yanda za su yi su gan shi a wannan lokacin abin ya gagara. Shatima kuwa haka ya ce idan ba a fito masa da mahaifinsa ba sai ya shigar da case ɗin ƙara. Yaushe aka taɓa yin mutum shekara da shekaru yana cikin guri, amma a ce wai an fito da shi za a sauya masa guri don rainin hankali? Awa 24 ya basu, duk inda yake a nemo shi ko kuma su ji sammaci daga kotu, don sai ya ɗaga maganar zuwa sama. Haka suka baro gurin cike da tunani da mamakin wannan al'amari. A ɓangaren ɗan Ijje, tun ranar da suka tafi suka bar shi a wajen, da ƙyar ya iya tashi daga gurin, sai kawai ya kulle kansa a cikin gidan. Duk abin duniya ya ishe shi, yana ta tunani ta yadda zai ɓullo wannan al'amari. Bai taɓa tunanin da akwai makamancin ranar da za ta zo irin ta yau ba. Kwanansa 2 a ciki babu ci babu sha, shi ma sai da su Shirem suka zo gidan da ƙyar ya iya zuwa ya buɗe musu ƙofa. Sun tausaya masa sosai, su suka taimaka masa da ƙyar ya ci abinci, ya yi wanka, ya sauya kayan jikinsa. Inda ya zaunar da su, sai gashi ɗan mutumin an fara yi wa yara nasiha. Ɗaya ɗan ma da baya ƙasar sai da ya kira shi ya dawo, sannan har gida ya je ya ba wa Kattuma haƙuri tare da bata labarin abin da ya faru. Asiri matar ta yi masa ya sa ya aikata haka bayan ya gano mazan da take bi da kuma azabtar da Bilal da take yi yana ƙarami. Ita ce silar wannan ɓacin ran nasa da yake yi, shi yasa yake son sa kaf a cikin 'ya'yansa. Ya bata haƙuri sosai har ta haƙura ta dawo. Salma kuwa tunda ta ji abin da ya faru da mahaifiyarta a labarai ta yi kuka sosai, ta sake kama kanta, ta yi niyyar tafiya amma ta tuna idan ma ta tafi ina za ta je. Ita ma Kattume sai ta hana ta tafiyar, ta ce kawai ta zauna ɗin tunda dai haka rayuwa ta so da ita, don haka duk inda suke tana gurin. Yanzu ma tare suka sake dawowa gidan Alhaji Ɗan Ijji. Bayan dawowarsa kullum sai ya shirya don zuwa gurin su Dannar, amma sai ya kasa. Yau dai ya daure ya shirya tsaf, ya ce komai zai faru zai danne ya je su fuskanci juna, don ba zai iya rayuwa babu su ba. Dole ne ya je ya sake neman yafiyarta da gafarar su su yafe masa. A ɓangaren Dannar, tun suna cikin mota ta kira drivers guda biyu. Ta ce su je ƙauyen su Baba Abubakar su taho da shi da sauran yaransa. Idan motar bata isa ba kuma su kira ta sai ta sake tura musu wata motar, don ta ce gara duk su kasance a guri ɗaya saboda jikinta ya bata, duk yanda aka yi an ji labari, shi yasa suka ɗauke Alamin. Kafin su ƙaraso gida drivers ɗin har sun tafi ɗauko su. Su ma ta kira ta gaya musu su shirya komansu don ba za su sake kwana a wannan ƙauye ba, gwanda su dawo sai su sake neman wani gidan da zai ɗauke su gaba ɗayansu su zauna. A ɓangaren Bulama har yanzu yana jin jiki bai dawo daidai ba, kuma tun kafin ya farfaɗo dama duk wani bayanansa an miƙa su kotu, kowa sai Allah wadai yake yi da wannan halin nasa, jiran warkewarsa kawai ake yi a sake yin ca a kansa, don masu buri a kansa suna da yawa, don wasu so suke yi su ɗauki fansa da kansu kafin hukuma ta yanke masa nata. Hajiya Rabi ma tana kulle tana karɓar nata gashin, don duk tambayar duniyar da za a yi mata akan mutuwar maman Binish sai ta kasa magana kamar an kulle mata baki.
Duk da tana so ta faɗa ɗin, ita kanta bata san me yasa bakinta yake mata nauyi ba, ta kasa cewa komai. Kabir kuwa ruwa ya sake zuba wa Binish ta sake farfadowa, ci gaba yayi da tsoratar da ita ta hanyoyi daban-daban. Tana zaune akan kujera ta dafe kanta. Jin yayi shiru yasa ta ɗago kanta tana kallon sa da idanuwanta jajaye, ta ce, "Na amince da dukkan wata buƙatar ka, in dai har kai dukkan abin da na faɗa maka. Zan rabu da Arke in dai zaka bar shi da ransa, sannan ka dawo min da babana da ransa, na yarda zan aure ka, amma ka sani ba na son ka kuma ba zan taɓa son ka ba. Na tsane ka, tsanar da ba zan taɓa yi wa wani irin ta ba. Zan yi ne dan kawai na kare babana, na rama masa halaccin da ya yi a rayuwata. Ko da raina ne zan iya bayarwa in dai shi zai rayu." Kabir ya ce, "Kin yi ƙoƙari fa, idan kika yi yunƙurin karya dukkan wani alƙawarin da kika ɗauka, ko kika sake kika faɗa ma wani wannan maganar, babu abin da zan fasa daga cikin abin da na faɗa miki, babu wanda zan bari da rai daga 'yan uwanki. Zan kashe kowa, kuma daga ƙarshe dole ne ki aure ni ko kina so ko ba kya so. Don haka gwanda ki bi komai a hankali, ki yi dukkan abin da na ce miki ina buƙata. Ko ya kika kuskure za ki iya rasa ran wasu daga cikinsu. Idona yana kanki, dukkan wani motsin da za ki yi ina kallon ki. Don haka kar ki yi gigin faɗan wani abu." Binish saboda tsabar takaici da haushi da tsoro, ko hawayen ma sun daina zubowa a idanuwanta saboda tsabar kuka. Haka ya saka ta a gaba ya ci gaba da faɗa mata wasu abubuwan da zai sake firgita ta. Ita kuwa jinsa kawai take yi tana nadamar biyoshin da ta yi. Bayan ya gama tsoratar da ita ya miƙe ya ce, "Yanzu za mu je asibiti, za a yi miki kamar kin ji ciwo. Zan yi magana da gida, kar ki taɓa nunawa lafiyar ki ƙalau, ni ma zan kwanta. Zan ce accident muka yi amma babu wanda ya ji mugun ciwo. Saboda kar su Arke su tuhume mu ina muka tsaya." Nan ma kawai ɗaga masa kai ta yi har ya sake sako ta a gaba suka fito daga gidan. Sannan ya kai ta wani asibitin kamar yadda ya tsara. Aka yi mata dressing ɗin marasa lafiya. Sannan ya siye wani likitan wanda idan an zo su sake ba da tabbacin abin da ya faru gaskiya ne. Shi ma ya shirya tsaf sannan ya kunna wayarsa, yana kunnawa ya kira Ammi tare da sauya kalar murya ya gaya mata cewar accident ya yi aka kawo sa asibiti, bai san inda kansa yake ba sai yanzu aka kawo masa wayarsa. Ammi ta shiga tashin hankali sosai. Take ta manta da wani fushi da take yi da shi, ta shiga tambayarsa wani asibitin suke, ya faɗa mata. Tana sauke wayar ta kira Arke ta faɗa masa. Daman lokacin yana ta gararan ba a titi yana neman su, sai yayi sauri ya juya ya nufi babban asibitin. Yana zuwa ko fakin bai yi ba, ya fara tambayar ɗakin da suke. Da ke kowa ya san mahaifinsa da kuma shi kansa, bai wani sha wahala ba aka kai shi gurin Daddy, amma yana zuwa Binish kawai ya tambaya. Ko sannu bai yi masa ba, ya juya ya tafi wajen Binish. Yana zuwa ya ganta akan gado ta dafe kanta da aka naɗe mata shi da bandeji. Da sauri ya ƙarasa, yana zuwa ya wani wawuro ta ya rungume ta yana sauke ajiyar zuciya, dan shi ya ma manta da ciwo a jikinta. Wani irin jahilin kuka Binish ta saki jikinta a jikinsa, ai sai ta sake saka hannu biyu ta riƙe shi sosai, sai da Arke ya tsorata da abin da ta yi, da sauri ya sake ta don a tunani ko har da rashin lafiyar tata. A rikice ya ce, "Sorry kin ji, na manta, ina ne yake miki ciwo? Da ina kika bige? Menene? Faɗa min kin ji, bari in kira likita." Ya faɗa yana ƙoƙarin juyawa, gaba ɗayansa babu nutsuwa a tattare da shi. Sai Binish ta yi saurin riƙe hannunsa ta shiga girgiza kai, bakinta na rawa ta ce, "Babu inda ke min ciwo, kawai ina tunawa ne lokacin da abin ya faru. Da na mutu na barka da ya za ka yi, ina tsoron mu rasa junanmu, amma tunda yanzu ga ka a kusa da ni, shikenan yanzu na daina kukan. Na daina, ka dawo ka zauna a kusa da ni, ko in tashi mu tafi. Ina Daddy? Na san ya fi buguwa, Allah ya sa dai bai ji ciwo da yawa ba. Yau ba dan Daddy ba, da tun na rasa raina, yana dai lafiya ko?" Arke kawai tsare ta yayi da idanu kamar mai shirin gano wani abu, dan yayi mamaki da yaji ta ce ba dan Daddy ba da ta rasa ranta. Kenan abin da yake zargi bai tabbata ba, Daddy bai yi mata komai ba, bai gaya mata komai ba. Limshe idanunsa ya sake yi yana buɗe su, sannan ya sake rungume ta yana ɗaga ta sama a hankali ya ce, "Taso mu tafi, Daddy yana lafiya shi ma. Mu je kawai, tunda Allah ya taƙaita abin babu abin da ya same ki." Binsa kawai take yi cike da tausayin kansu, tana tunanin ta ina za ta fara juya masa baya, ta yaya za ta iya rabuwa da shi. Abu ne mai wahala, duk da dole ne ta daure ta yi muddin tana so ta tsiratar da rayukan wasu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.